Baka nan babu du alam a rubuta.
Ya dalilin kairatu wa ya ce baka nan, in ko baka nan babu do alam a rubuta.
Ya dalilin kairatu wa ce baka nan, wa ya ce baka can, kai ka zo tun kafin, ga ka nan ga ka a can, kai kaɗai ne mai gun. Sallama ta a gare ka ya na gasken gaske, sallama ta a gare ka mai faɗa a yi take, sallama ta a gare ka kai kaɗai za mu riƙe, sallama ta a gare ka mu da kai za mu fake, sallama ta a gare ka sanna hasken haske, sallama ta a gare ka lafiyayyen sarki, sallama ta a gare ka mai rabar da suluki, sallama ta a gare ka annabin iya mulki, sallama ta a gare ka sannu mai jan aiki, sallama ta a gare ka sannu ɗaukin ɗauki, sallama ta a gare ka mai kawar da makanta, sallama ta a gare ka mai gaji da halitta, sallama ta a gare ka mai ado da sarauta, sallama ta a gare ka waye barka ya huta, sallama ta a gare ka bunka shine kuɓuta, tunda kai ne haƙƙul mubinu tsantsar mafita.
In ko baka nan babu do alam a rubuta.
Kulawan dara ƙara bani sirrin na faɗa, mai ta koɗa ma'aiki da tambarin alfanda, mai ta yi ba lada bare aban alkwanda, ni buƙata ta annabin silar butata. In kai salati da dukan alam ba za ta iya ba, kun ma'aiki da ya bayyana da kai ya rabba, tun kana kulle san ka duka ba su ka karɓa, shi kaɗai za ka yi wa ka ƙyale mu mabarata.
In ko baka nan babu do alam a rubuta.
Tunda alfarma ce sahabu ba na suka ku, kun ci alfarmar shugaba ba na ya baku, dan zumuɗin ku a kansa ne nake koɗa ku, har da 'ya'yansa ba zan cire ba duka karanta. Sidi dan namu tafi ka ƙara bani kalamai, wanda zan koɗa uban gidan halittun sammai, tunda kai ɗa ne gunsa ƙara bani da maimai. Baba Sidi ma'aiki a yanzu yayi ma komai, tunda shi ya tsaya ma na dambulo ta zuga, 'yan adawa sun sallama a yau bayan ga, sun fahimci ma'aiki da shi kake yin burga, duk wani suka ce babu shi bare a kamanta.
Ya dalilin kairatu wa ya ce baka nan, in ko baka nan babu do alam a rubuta.
Kai ku tafa wa ma'aiki wanda shine gasken, gashi yau gashi jiya ta ya a ce baya nan, tunda almar'u ta tabbata bayanin kenan, sai sahabin ya nutsu ku ƙara jin hujjata. Annabin mu yana nan a daina yi mai wauta, la ya mutu hakan ne ina kuke ku rubuta, tun azal abadi shi yake ta labarinta, ko cikin kabari rayuwarsa ce ku karanta.
In ko baka nan babu do alam a rubuta.
Wanda duk ya mutu dole abba zai gadansa, an raba wa magada saboda ba ajinsa, an riga an gama dukkanin yayinsa, shi ko annabi yaushe da yaushe ne aka manta. Ba a nan na tsaya ba ku zo mu danna mu tafi, dole a yi ta gaba gunsa kan na taku da zurfi. Tambaya ta a gare ku mai bala'in zafi, shi ma'aiki wanne aka yi ciki ku karanta.
Ya dalilin kairatu wa ya ce baka nan, in ko baka nan babu do alam a rubuta.
In ka ce ta kaba ce ga yan mijin da ya aura, in ka ce gado ne ina bayanin karara, na kun yi jigumya abun yake sai lura, babu ko ɗaya manzan mu bai mace ba karanta. In ka ce baya nan ta ya ka san Allahnka, in ka ce baya nan ta ya kake sallarka, in ka ce baya nan ta ya kake azuminka, in ka ce baya nan ta ya kake motsinka, in ka ce baya nan ta ya kake tafiyarka, in ka ce baya nan ta ya ka gane akwai ka, in ka ce baya nan ta ya kake bautarka, ko ku Allah shine ya zo ya ce ka yi bauta, ko ku Allah shine ya zo ya nuna kalarta, ko ku Allah shine ya zo ya ce ka karanta, ko ku Allah shine ya zo ya ce ka rubuta. In ka ce shine ban kalarsu sai na rubuta, kun ga sirrin juna sa ne ma'aikin Allah, ko ina ka ji Allah akwai ma'aikin Allah, me yasa za a raba su to a sir dai a kula. Dubi kalmar musulunci hangi manzan Allah, ko kiran sallah dole sai da manzan Allah, ko iqama ce dole sai da manzan Allah, ko zaman tahiya dole sai da manzan Allah, sallamewa ma dole sai da manzan Allah. Ya abin yake ne a shiru a je makaranta.
In ko baka nan babu do alam a rubuta.
In ka ce baya nan hakan yake a gare ka, ka kore annabin da shi a silarka, ni ko na shaida shi kaɗai yake ƙaunar ka, dan ku ba dan shi ba su farka babu zuwanta. Kar ku manta rahamarsa ce muke ci yanzu, aiwa ma arsal naka tasa ce tun ɗazu, wanda zai bayyana yau yana a bayan manzo, wa yake yi mai rahama ku ban amsa ta.
Ya dalilin kairatu wa ya ce baka nan, in ko baka nan babu do alam a rubuta.
In ka ce Allah ya yake na ce ka kamanta, kar ka manta wallahu muhudin na karanta, wa alal qasimu annabin mu ne ku riƙe ta, me yasa za a tsaya ana ta yin tatata? Ko kiyashi ya san akwai ma'aikin Allah, tunda shi rainan zul jalali ne ma dalla, rayuwarsu tana gun ilahu Musa kalla, ba irin tamu bace a daina yi mai wauta.
In ko baka nan babu do alam a rubuta.
Kullu nafsin na shaida dan uwa nafsi ne, ka kira kanka da nafsi ko to ya yake ne, yi wa kanka hisabi a nan gurin tilas ne, tunda ka ki fahimta biyo ni zo mu karanta. In ka ce baya nan fa kana kabata wace, to ina ka aje ta na ce ka zo ka ji zance, kar ka manta Allahu ya faɗa aya ce, wanda ba shi ba yana a gun sama a sitirce.
Ya dalilin kairatu wa ya ce baka nan, in ko baka nan babu do alam a rubuta.
In ka ce baya nan ta ya ake yayinsa, yaushe Allah ya tsaya da yin salati gunsa, wanda ba shi ba kawai na ce fa ya zama dusa.
Tabbataccen ɗaya ne mu ƙara shelanta shi, tabbataccen ɗaya ne mu ƙara yaya tashi, tabbataccen ɗaya ne adan cikin al'arshi, tabbataccen ɗaya ne na gaske ba shi da ƙarshe, tabbataccen ɗaya ne da dole sai an ji shi, tabbataccen ɗaya ne ta dole dole ya bashi, tabbataccen ɗaya ne ta dole ai dakon shi, tabbataccen ɗaya ne da babu babu irin shi, tabbataccen ɗaya ne da babu mai gane shi, tabbataccen ɗaya ne da babu mai gadin shi. Rabbana shi ne shi kaɗai yake gadin shi. To a ce kowa ya mutu a daina hasashe, annabinmu yana raye dole ne a rubuta.
In ko baka nan babu du alam a rubuta.
Rabbana ƙara salatukan da babu iyaka, kun nabiyul ummi wanda ba shi da tamka, wanda in kayi fushi yake tarar rasarka, shi nake so kaiwa cikar isar mawadata. Nan nake so zan dakata masoyin raina, ni kawai buri na na zo garin ka Madina, mai ta gaishe ka da gaske mai cikakken suna, karɓi baitin dan sayyada da babu irin ta.
Ya dalilin kairatu wa ya ce baka nan, in ko baka nan babu du alam a rubuta.
Bisalam AS ne nace na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.